Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labarai.
Akalla Falasɗinawa 13 aka kashe a wani hari da sojojin Isra'ila suka kai a yankin yamma da kogin Jordan, a cewar sojojin Isra'ila da na Falasɗinawa. Wata fashewa da ta faru a birnin Kabul ta yi sanadin mutuwar mutum ɗaya, wasu uku kuma sun jakata a yammacin jiya Asabar, a cewar 'yan sandan ƙasar Afghanistan. A yau Lahadi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasar Sri Lanka ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da adalci yayin da ƙasar ke bikin tunawa da mutane 279 da suka mutu a wani mummunan hari da aka kai akan farar hula shekaru 5 da suka wuce.
Kanin labaran kenan. Yayin da jama'a ke ci gaba da alhinin ibtila'in da ya sanadiyar mutuwar almajirai takwas a jihar Kebbi, za ku ji wani mataki gwamnatin jihar ke ɗauka. Za kuma a ji cewar wasu mahara da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka sojojin Najeriya shida a jihar Niger. Muna tafa da ƙarin bayani. Baya ga haka kuma, yayin da hukumomi a Najeriya suka fara kai farmaki wuraren da ake sai da kayayyakin masarufi da nufin tabbatar da farashin kayan abinci, za ku ji cewar hukumar ta kai sumame a wasu manyan kasuwannin ƙasar. Muna kuma tafe da shirin Dandalin 'yan Jarida tare da Nasiru Adamu El Hikaya. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Akalla Falasɗinawa 13 aka kashe a wani hari da sojojin Isra'ila suka kai a yankin yamma da kogin Jordan, a cewar sojojin Isra'ila da na Falasɗinawa a jiya Asabar. Isra'ila ta ce sojojinta sun kawar da 'yan ta'adda 10 sun kuma kama mutane takwas a yayin farmakin da suka kai a sansanin 'yan gudun hijirar Nur Shams. Ƙungiyar ta masu tsananin kishin addinin Islama ta ce mambobinta uku sun mutu. Ƙungiyar Tulkarm Brigades, wacce ta ƙunshi sojoji daga ɓangarorin Falasɗinawa da yawa, ta ce mayakanta sun yi musayar wuta da sojojin Isra'ila a jiya Asabar. Akalla jiragen sama marasa matuki uku ne aka ga suna shawagi a saman yankin sansanin Nur Shams yayin da sojojin Isra'ila suka shiga cikin sansanin da motoci masu sulke. 'Yan jaridar kamfanin dillancin labaran AFP sun ji ƙarar harbe-harbe, sun kuma ga gawar mutane a kan titi, sannan jiragen sama marasa matuki na Isra'ila sun lalata gidaje da yawa. Wata fashewa da ta faru a birnin Kabul ta yi sanadin mutuwar mutum ɗaya, wasu uku kuma sun jakata a yammacin jiya Asabar, a cewar 'yan sandan Afghanistan, harin da ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai shi. An kai harin bom ɗin ne a unguwar Kot Isangi da ke kusa da wani yankin al'ummar Hazara da galibinsu 'yan Shi'a ne da ake kuntatawa, waɗanda ƙungiyoyin 'yan bindiga suka sha kaiwa hari. Kakakin 'yan sandan Kabul Khalid Zadran ya ce an dasa bom ɗin ne akan wata ƙaramar motar bus. Wata sanarwa da aka fitar a yammacin jiya Asabar ta ce direban motar ya rasa ransa, sannan wasu farar hula su uku sun jakata. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa jami'an tsaro na kan gudanar da bincike akan aukuwar lamarin. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da cigaban labaran duniya. Yayin da jama'a ke ci gaba da alhinin ibtila'in da ya sanadiyar salwantar rayukan almajirai takwas a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, gwamnatin jihar ta ce za ta ɗauki matakan kare sake aukuwar hakan a nan gaba. Almajiran na makarantar Malam Dan Umma sun haɗu da ajalinsu ne lokacin da ƙasa ta rubta a kansu yayin da suke haƙar ƙasa a wurin. Abinda masu kula da kare haƙƙin yara suka ce bai dace a bari yara suna irin wannan aikin ƙarfin ba. Daga Kebbi, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Dutsen Dukku da ke unguwar Badariya a cikin garin birnin Kebbi na jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ya kasance wurin da jama'a ke gina suna ɗibar ƙasa domin amfanin yau da kullum.
Ba bulo ake ɗiba ƙasa a wurin a yi bulo ba, ba ta da kauri ko ɗaurin da za ta yi bulo, ƙasa ce haka. Sai dai a ɗiba don yin wani amfani da shi ko ciko yawanci. Kuma gwamnatin jiha ba wai sai ta ba da izini mutane su buƙaci al'amuran da suke buƙata na yau da kullum, abin da ke kusa da su na su yi amfani da shi ba. Abubuwa ne waɗanda mutane ke nema kan sauƙi ta hanyoyin da Suke ganin akwai abubuwa kusa da su wanda kan taimaka musu.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbi kenan, Yakubu Ahmad, yake bayani akan yadda jama'a ke amfani da wannan wurin. Samun ƙananan yara da hannu ga ginar ƙasa a wannan wurin abu ne da masu fafatukar kare haƙƙin ƙananan yara suka ce bai dace ba, domin ko bayan irin wannan ibtila'i da ya faru yana da illoli ga rayukan yara, a cewar Rabi'u Bello Gandi na ƙungiyar kare haƙƙin ƙananan yara.
So lalle wannan yakan taɓa rayuwarsu da iliminsu da walwalarsu da ma a girmansu, don za ka ga duk wanda aka sa irin wannan aiki na wahala, irin yadda ya kamata ya girma, yadda irin yan uwan shi wanda ba su wannan aiki suke yi, ba za su yi irin haka nan ba. Wanda kaga wannan ya yi karo da dokar kula da walwala da kuma jin daɗin ƙananan yara ta Najeriya da kuma jihohin Arewa gaba ɗaya.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bakin kakakinta a jihar Kebbi, Nafiu Abubakar, ta ce tana gudanar da bincike akan faruwar wannan lamari.
An samu cewa ƙasa ce ta rusgawa mutane masu ƙoƙarin yin bulo na ƙasa haka. So kuma an samu an ceto wasu daga cikinsu wanda aka garzaya da su asibitin Saiha da ke nan birnin Kebbi. Daga ƙarshe dai an samu likita ya tabbatar da mutum takwas daga cikinsu Allah ya masu rasuwa. Yanzu dai ana kan bincike, ba zan so in yi ƙasa a gwiwa kan binciken da ake gudanarwa. Insha Allahu an gama da bincike, ta da bincike mai guda muna, insha Allahu za mu sanar muku.
Tuni dai da aka yi jana'izar yaran su takwas, inda jama'ar gari ke ci gaba da nuna juyayi, musamman ganin wannan shine karo na farko da aka samu irin wannan ibtila'i a jihar Kebbi.
To abu ne gaskiya mai matuƙar ban tausayi, abu ne kuma wanda duk mai hankali ya cancanci ya nazarinsa da ya musu addu'a.
Hakan ga Allah ya ji kansu, kuma su kuma uwayensu abba Allah ya ba su juriya, Allah ya ba su juriya.
Muna matuƙar baƙin ciki dangane da wanga abin da ke faruwa. Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama.
Ita kuwa gwamnatin jihar ta ce ya zamo mata dole ta yi nazarin aukuwar lamarin kuma ta ɗauki matakin kare sake aukuwarsa a nan gaba, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yakubu Ahmad ya bayyana.
Ina baka tabbaci insha Allah za mu dube shi a gwamnatance, duk matakin da ya kamata mu ɗauka ba tare da an tsawala mutane ba, matakin da zai kawo kariya ga jama'a, insha Allah za mu ɗauki wannan mataki bi iznillah.
Yankewar ƙasa ko kuma mahaƙar ma'adanai su rubta su rufe mutanen da ke ƙasansu abu ne da ya sha faruwa a ƙasashen duniya, wanda ya sanadin salwantar rayukan mutane da dama. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya ziyartar shafukanmu ta na sadarwa, wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
A yau Lahadi Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasar Sri Lanka ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da adalci yayin da ƙasar ke bikin tunawa da mutane 279 da suka mutu a wani hari mafi muni a kan farar hula da ƙasar ta taɓa gani shekaru 5 da suka wuce. Babban jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, Marc Andre Franche, ya faɗa a wani taron tunawa da mutanen da suka mutu a Colombo cewa ya kamata a gudanar da binciken kwakwaf don gano waɗanda suka aikata mummunan harin da aka kai a lokacin bikin Easter a shekarar 2019. Wasu 'yan ta'adda ne suka tada bom a wasu majami'u guda uku da otal-otal guda uku a harin ƙunar baƙin wake mafi muni da aka taɓa gani a tsibirin, wanda ya auna farar hula, amma iyalan waɗanda lamarin ya shafa sun ce har yanzu suna jira a yi masa adalci. Yayin da ƙasar Ghana ke marhaban da dubban 'yan gudun hijirar ƙasar Burkina Faso da ke gujewa tashin hankalin 'yan ta'adda a kan iyakar ƙasar, ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai fafutukar kare haƙoƙin Fulani ta Tabital Pulaaku ta yi zargin cewa ƙasar Ghana tana korar 'yan ƙabilar Fulani masu neman mafaka. Wani mataki da masu sharhi suka ce zai iya dasasar da farin jinin Ghana a fuskar duniya ta ɓangaren kare haƙoƙin masu neman mafaka. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta yi watsi da wannan ikirarin. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Yakubu Musa Bare shine sakatar janar na ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai fafatukan ƙara hakkokin 'ya'yan kabilan Fulani, wato Tabital Pulaaku, ya gaskata Muryar Amurka wannan ikirarin, yana mai cewa.
Da wannan rikici ya faru daga Burkina, yawanci sun shigo Ghana saboda neman tsaron kansu da iyalinsu da dukiyansu. To she zamana ba Fulanawa kaɗai ba, Musawa da makamancinsu iri dewa sun shigo. Amma shi aka zo ana zaɓe Fulanawa mata da yara musamman da.
Sohohi ana maida su Burkina Faso. Da muka tashi da tsaye, National Security da Ghana Immigration Service da Ghana Army su suka take wannan operation. Da tsaye da muka tashi muka samu wannan labari, muka bincika, menene ya faru, me yasa ake kama su ana maida su? Wai an pick intelligence su yan jihadisi ne. To ai ba su kaɗai ne suka shigo ba.
A wata sanarwar da ta gabatar a baya-bayan nan, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNHCR a taƙaice, da ta shafi shekaru suna haɗa kai da gwamnatin Ghana wajen ceto masu neman mafaka, ta nuna damuwar ta matuƙa bisa rahotanni game da korar ɗaruruwan 'yan ƙasar Burkina Faso, musamman mata da ƙananan yara waɗanda suke neman mafaka a Ghana, inda take cewa wannan ya saba wa dokan ƙasa da ƙasa, musamman na kare hakkokin 'yan gudun hijira, tare da buƙatar da gwamnatin Ghana ta janye wannan matakin. Ghana dai tana da daɗaɗɗen tarihi na kiyaye dokan ƙasa da ƙasa game da 'yan gudun hijira. To ko shin wannan ikirarin korar masu neman mafaka daga ƙasar Ghana zai iya dushe farin jininta? Wannan ne tambaya da nema Muhammad Bombida, shugaban ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai fafutukan kare hakkokin mata da ƙananan yara, wato Girls Not Bride, inda yake cewa:
Muna da abin da muka kira right to identity. Aka yi ka doki bakinka ka seek asylum, ka ce na fito Togo ko na fito Mali ko na fito Burkina. Sai there is a form of identity. Ghana tana da hanya ta tsare waɗansu su shiga kasanta saboda la'alla bata yarda da su da kansu da za su shiga ba. Amma that doesn't say kaman Ghana na da hanya kaman ya tauye hakkin wani. Amma hakkin mai shin kuma yana end ne inda na Ghana zai fara. Yasa ni abin da na gani cikin wanga ne ya bata sunan Ghana kadan, ya bata irin yadda aka sar mu freedom and justice.
To sai dai tuni ma'aikatar tsaro ta ƙasar Ghana, wato National Security, a cikin wata sanarwar da ta fitar ta nuna adawanta bisa ikirarin da ƙungiyar Tabital Pulaaku ɗin ta yi, inda take cewa ma'aikatar da haɗin gwiwar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Ghana da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun kafa wata cibiyar karɓar baki na wucin gadi a yankin jihar maso gabashin ƙasar, wanda za ta iya ɗaukan kimanin mutane 2,100 da suka rasa matsugunansu. Shi kuwa ministan zango a Ghana, Honorable Bin Abdullah Banda, ya faɗa wa manema labaru cewa kundin tsarin mulki na ƙasar Ghana ba ta nuna wariya, a don haka 'ya'yan kabilan Fulani suna da muhimmanci da suke bayarwa wajen ci gaba na ƙasar Ghana.
Kundin tsarin mulkinmu na Ghana ba ta nuna wariya, shine ba ta nuna bambanci tsakanin kabilu.
Tun a farkon shekarar 2022 ne 'yan gudun hijira da yawansu ya zarta 15,000 suka tsere daga Burkina Faso zuwa arewacin Ghana don gujewar rikici da ya barke tsakanin sojoji da kuma manyan ƙungiyoyin 'yan jihadi su biyu da suka hada da JNIM mai alaka da Alka'ida da kuma ƙungiyar IS. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To madalla. Wasu mahara da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka sojojin Najeriya guda shida a jihar Naija da ke arewacin ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari yana ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Rahotanni daga yankin Alawa ta ƙaramar hukumar Shiroro na nuna cewa bayan da waɗannan mahara suka kai wannan hari ne, sojojin suka yi ɓatan dabo. Amma daga bisani a ranar Asabar ɗin nan aka samu gawarwakinsu, a ciki har da mai mukamin kaftin da kuma wani guda mai mukamin manjo. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a saka sunan shi ya ce lamarin ya yi matuƙar tayar da hankalin mazauna yankin. Sannan ya yi ƙarin haske akan yadda ya ga gawarwakin waɗannan sojoji.
To an dai ta neman su, sai dai ɗazu ne aka dawo da gawawakin su duka su biyar ɗazu aka dawo da su, aka da na jiya mutum shida kenan suka rasu.
Su sojojin?
Sojoji akwai kaftin guda ɗaya na nan Erana, akwai kaftin da ke Alawa, su ne kafin haka ya faru. An dawo da su, akwai harbin bindiga a kafafuwansu, cinyoyinsu, akwai ɗauri a hannunsu ta baya, akwai kuma halbi a kawunansu, duka wa'annan kaftin guda biyu, sannan kuma ɓarayin sun cire musu kakin su.
To gwamnatin jihar Neja dai ta tabbatar da aukuwar lamarin. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Niger, General Bello Abdullahi Muhammad mai ritaya, ya ce tabbas lamarin ya faru, amma kuma ba su buƙatar a san ko sojoji nawa ne aka kashe.
Actually sun samu some casualties, su kuma suka yi recovery da kansu. Amma kaga it's not something that the man will be saying 20, 30 ko 10 ko 5 haka. They write their reports, they send to army headquarters.
But the father an told some already.
Ok, ba ku san yawan mutanen ba ke.
Shi ne na ce ko mu sani, ai ba dole ne mu gaya ma duniya cewa ga yawan sojoji, don ai it affects the morale ko ne na fighting through. By example, na mun dawo muka ce muka gaya ma sojoji cewa an kashe mutane 20 cikin su. Kaga wani lokaci figure na civilian da dama dama za a iya fa, kuma ko su ma is not too good a dinga fada cewa ya kai kaza.
Amma wani shida ba ka ga ku ya kamata ku riƙa faɗin gaskiyan magana a ji daga wurin ku maimakon a ringa jin kaza kaza can.
To ai shine nake cewa, na ce wani gaskiya.